Hadisi da ayan Alƙur'ani ba, domin hadisi ya zo ne don ya bayanin abin da yake cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shine asali, hadisi shine fara. Watan hadisi yana bin Alƙur'ani ne, yana bayanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Da haka bai kamata mutane su riƙa ɗaukan hadisai saboda raunin fahimtansu da ayoyin Alƙur'ani suna kara su da juna, suna cewa wannan hadisi ya ci karo da wannan aya ba. A'a, fahimtansu ne ya ci karo, ba hadisin ne a asali ya ci karo da ayan Alƙur'ani ba. Hadisi ba zai ci karo da ayan Alƙur'ani ba, sai dai idan ƙila ayan ko hadisin mansuhi ne, watan ayan ko hadisin an share hukuncinsa, su kuma ba su sani ba. To shi kuma babin nashu, watan babin wani aya ya share wani aya, ko wani aya ya share wani hadisi, ko kamar yadda wasu malamai suke gani, kamar malaman Shafi'iyya, wani hadisi ya share wani aya. To duka dai waɗannan maganganu ne wanda malamai suka yi maganganu da yawa a ciki, amma wannan sunan shi nasku, watan kamar dai yadda ya zo a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, ma nansakh min ayatin aw nunsiha ɗin nan nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Watan Allah subhanahu wata'ala ya ce ba abin da za mu share na wata aya daga cikin Alqur'ani ko mu mantar, sai mun zo da kwatankwacinta ko wacce take tafi ma mutane amfani. Ba ana nufin wacce tafi ta ba, wacce tafi ma mutane, tafi dacewa da yanayin da mutane suke ciki. A Allah subhanahu ta'ala mai iko ne akan komai. Don haka abin da muke son mu fahimta a nan, aya da Ƙur'ani ba za su ci karo ba. Abin da yake faruwa shine akwai shi Ƙur'ani yana mu'amala ne da abubuwan da ake ce ma sawabit, watan sawabit su ne tabbatattun abubuwa galiban, amma kuma ba yana nufin ko da yaushe ba, zai wani lokaci kuma ya mu'amala da mutagayyirat, watan watan abubuwa yanda suke caccanzawa na rayuwa. Shi kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama galiban yana mu'amala ne da abubuwa wanda yanda caccanje canjen rayuwa suke, ana kiran abin mutagayyirat, ba yana mu'amala da sawabit ba ne. Saboda haka zai yi wannan ya zo a bashi hukunci daban gwargwadon yanayinsa, wannan ya zo a bashi hukunci daban gwargwadon yanayinsa, wancan ya zo a bashi hukunci daban gwargwadon yanayinsa. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka wannan hadisin da wancan hadisin sun yi karo ne, amma ba karo ba ne, a'a, yanayi ne daban-daban. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana wani lokaci yana tafiya yana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minal birri siyamu fi safari, baya cikin biyayya ga Allah yin azumi a cikin tafiya. Sai mutum ya ɗauka, a to yanzu kuma ga wancan hadisin kuma Anas ibn Malik yana cewa muna yin tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu azumi ba su aibatawa wanda ba su azumi, masu sha masu wanda ba su azumi ba su aibatawa masu azumi. To yaya abin yake? To sai ka duba sai ka ga cewa kowanne ya zo ne a wani yanayi na musamman. Akwai yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi wanda ya shafi ya keɓanta da wannan yanayin. Irin wannan hadisan, kila misalin da zai fi bayyana mana shine hadisin maganan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Wata rana wani mutum ya zo ya tambaye shi, shin idan mutum ya kashe mutum zai iya kuma tuba wajen Allah? Sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, ba zai iya tuba ba. Sai bayan ya tafi, almajiran Abdullahi ibn Abbas ke tambayan shi, a yaya mun saba jin kana cewa duk mutum kowanne in mutum ya kisa ya tuba Allah zai yafe mashi, amma yau wannan ya zo ya tambaye ka in mutum ya kisa ya tuba Allah zai yafe, ka ce Allah ba zai yafe ba. Yace a ai abin da yake faruwa, wancan amsan da nake ba ina ba da amsa ga mutumin da ya riga ya aikata ne. Mutum ya riga ya aikata kisa ya kuma tuba yana nadama ga Allah subhanahu wataala, to sai ina fatawan cewa Allah zai yafe mashi. Wannan mutumin ko da ya zo ya tambaye ni, da na kalli idanunsa sai na gane wani abu aka yi masa yana son ya je ya yi kisa. Saboda haka ya zo yana tambaya na, shin in ya je ya yi kisan ya dawo ya tuba Allah zai yafe? Sai na ce Allah ba zai yafe ba, dan in hana shi faɗawa cikin wannan laifin na kisa. Saboda haka kaga ashe watan situation, yanayi shi yake ba warantin wani irin fatawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai bayar. Wani lokaci za a ba da fatawa gwargwadon yanayin mutumin da ya tambaya. To irin wannan idan wani ya zo ya gani sai ya ɗauka ya yi karo da ayan Alkur'ani ne ko ya yi karo da hadisi ne, amma a hakika dai shi ne kwakwalwanci da fahimtansa yake karo, amma ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Qur'ani.